Ikon tsara wannan dama. Abu na uku, ta wace hanya zai tsara wannan damar? Wannan shine babban ƙalubalen. Hanya babba ita ce ya yi nazari a lokacin da ya zauna a hafsan hafsoshin Najeriya, bal kafin nan ma zamansa na tiyata kwamanda na yaƙi da Boko Haram, ya tuna abubuwan da ya yi na alheri waɗanda su suka dinga sa yake samun ɗaukaka, bayan wannan sai wannan, bayan wannan sai wannan. Ya tuna su. Hanyar da zai tuna wannan mafi sauƙi ita ce ya duba bayan naɗa shi ministan tsaro, mai 'yan Najeriya suka dinga faɗa. Ina tsammanin mafiya yawan 'yan Najeriya, ba 'yan kaɗan ba, mafiya yawa. Akwai kowane mutum za ka samu wani bai ji daɗin wani abu nashi ba, amma dai mafiya yawan 'yan Najeriya sun yaba masa, kuma ni ina cikin masu yaba masa. To akan me aka yaba masa? Na farko dai ya san aikin. Ni ban ma san ya san aikin yanda nake tsammani ba, sai lokacin da aka zo majalisar dattawa aka ce ya yi sunkuya ya yi gaisuwa ya wuce, sai wasu suka ce aka fau, ba su yadda ba, sai an masa tambayoyi. Dan na gani sai na kai, me yasa za a yi haka, mutumin nan duk kan shi ɗin nan? To amma da aka fara masa tambayoyin yana ba da ansa, to sai na ga ashe ni da ban fahimci ana ɗauke wuta a Najeriya ba, sai da na ga mahimmancin imbata. Alhamdulillah an tada imbata. Sai na ga ashe da ni ban fahimci ƙwarewar mutumin nan ba sai yanzu, saboda bayanan da ya yi a majalisar dattawa gaba ɗaya matsalolin tsaro, in dai za a bi wannan bayanan da ya yi, in kuma shi ɗin zai tsaya ya yi kamar yadda ya yi alkawari. Kuma na ji daɗi da ya kasance da ya tashi rantsuwa ya riƙe littafi mai tsarki, ya riƙe Bible. A wajensa babu littafin da ya kai wannan. To ya tuna abin da ke ciki, ya tsaya ya yi aiki bisa alkawarin da ya yi. Muna masa zato mai kyau. To abu na ƙarshe, ina ƙalubale? Akwai ƙalubale. Da za a samu makusantansa na gaskiya waɗanda za su gaya masa gaskiya, za su ce masa yana da manya-manyan ƙalubale guda uku. Ƙalubale na farko a gaban shi shine expectation, high expectation na 'yan Najeriya a kan shi. Da yawa 'yan Najeriya suna ganin an zo wajen, an zo ƙarshen matsalar tsaro tun da an samu ƙwararre mai son yayi. Da haka suna ganin nan da wata ɗaya, biyu, uku za a daina maganar matsalar tsaro. Da haka irinsu idan suka ga wani abu ba ma fata ya ɗan ja lokaci, za su kaga suna ƙorafi. To ya tuna wannan, ya gane bai da lokaci. Abu na biyu shine yanzu an ba shi wuƙa da nama, amma fa in ba a sake masa mara ba zai zama an ba shi wuƙa babu nama, ko kuma an ba shi nama babu wuƙa. Saboda haka wannan ƙalubale ne akan 'yan Najeriya da suke son tsaro ya samu. To ku yi ƙoƙari ku yi ta, musamman waɗanda maganarsu za ta yi amfani, su dinga jaddadawa cewa lallai a sake wa ministan tsaron nan da ya san harkar tsaron nan kuma yake so ya yi maganin harkar tsaron nan, A sake masa mara, a bashi kayan aiki gaba ɗaya domin ya yi maganin abin nan. A ƙarshe muna masa fatan alheri, domin yi masa fatan alheri yi wa Najeriya fatan alheri ne. Yi wa Najeriya fatan alheri, yi wa kanmu fatan alheri ne. Zan karkare da cewa hankalin 'yan arewa ya fara dawowa jikinsu, tun da kaga an rage maganar addini, duk da an samu wasu daga cikin waɗanda ba su san inda suka dosa ba a rayuwa, wai suna nema su kawo maganar addini. Wai mutum zai yabo ne ma sai ce duk da dai ba addininmu ɗaya ba. To me maganar addini a ciki? An tattara tsaron nan an ba wa alhaji da alhaji, babban minista da ƙaramin minista. Ba mu samu tsaron ba. Yanzu don an ba wani wanda ba alhaji ba kuma, mu me muke nema ne kam? Tsaro muke nema. So da ka idan ya saman mana tsaro, shi kenan, abin da muke fata kenan. Allah ya sa mun dace. To sai mu je ga hadisi na farko. Na'am.
وأما الأحاديث فالأول عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قيل يا رسول الله، من أكرم الناس؟ قال: أتقاهم. فقالوا: ليس عن هذا نسألك. قال: فيوسف نبي الله ابن نبي الله ابن نبي الله ابن خليل الله. قالوا: ليس عن هذا نسألك. قال: فعن معادن العرب تسألوني؟ خيارهم في الجاهلية خيارهم في الإسلام إذا فقهوا. متفق عليه.
Wannan hadisi yana da mahimmanci mu fahimce shi. Na farko, rawin hadisin dai Abu Huraira radiyallahu anhu, yana ɗaya daga cikin mutum bakwai da suka fi kowa rawaito hadisi daga wajen manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A wannan hadisi da ya rawaito, ya ce an ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, man akramun nas, wane ne ya fi duk mutane daraja? Na yanzu misali, idan da za a je garinku a tambayi malaminku, ko kuma dai barin dawo da maganar kaina, inda ni za a tambaya a ce wa ya fi daraja, in aka yi wasa sai in ce gani. Yana faruwa ko baya faruwa? Yana faruwa. To ka'ida tana cewa duk wanda ya ce ni ne, to ba kowa ba ne. Man ƙala ana falaisahu. Duk wanda ya ce ni ne, to ba kowa ba ne. Nan me ake so ka koya? Ƙanƙan da kai. Kullum karka ce ka isa. Ka san wani ya ce ka san ni kuwa? Mu ne Abuja. Ka ji wai su ne Abuja. To daga wani date ɗin? Kafin a haife ka akwai Abuja, bayan ka mutu kuma Abuja tana nan. To da ka ta ya ka zama ku ne Abuja? Da ka daina cika baki. Kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da aka tambaye shi wa ya fi daraja, sai ya ce atqahum, shine wanda ya fi su taƙawa. Wannan ya ba su ansa ne da Alƙur'ani. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila. Limadha? Lita'arafu. Sai ce inna akramakum indallahi atqakum. Ayan nan so da yawa muna fassara ta, amma ba ma lura da deep ma'anarta. Farkonta ne ma ba mu cika gane shi sosai ba, da ya ce me? Ya ayyuhan nasu, ya ku me? Mutane. Ba ma tuna me yasa ya ce ya ku mutane. Wannan yana faɗakar da mu ne fa, the largest The strongest, the most important family. A cikin ɗan adam gaba ɗaya, mafi yalwa, mafi mahimmanci, mafi ƙarfi daga cikin dangantaka ta mutane ita ce mutuntaka. Ya ayyuhan nasu, Yarabawa sun shiga, Fulani sun shiga, Ibo sun shiga, Kanuri sun shiga, Nufe sun shiga, Hausa sun shiga, Goburawa, duk wata ƙabila a gatu. Kasan aka ce ka dinga ƙirga ƙabilun Najeriya ma an baka aiki, saboda Allah ya yi su da yawa. To kowace ƙabila a nan an haɗu gaba ɗaya, ba wani wanda ya fi wani in ana maganan humanity. Kuma idan ba mu fahimci mahimmancin mutuntaka ba, to za mu daɗe muna shan wahala, za mu daɗe cikin tashin hankali. Cikin taimakon da za mu ba wa sabon ministan tsaron nan, cikin taimakon da za mu ba wa sojojin Najeriya, cikin taimakon da za mu ba wa gwamnatin tarayya wajen samar da zaman lafiya a Najeriya, akwai mu fahimci mahimmancin mutuntaka. Kwanan nan kun san ni an saba da ni da aka zo ana maganan genocide ko? Kun san ni ban yadda a ƙirga musulmi aka fi kashewa ko kirista ko kaza ba. Ni mai nace? Ana kashe ɗan adam, ana kashe ɗan Najeriya in ka kuntata. Kuma da kun yadda da wannan, to an samu lafiya. Yaya za a kashe mutum, ka zo ka tsaya a kan gawar ka ce an kashe Bahaushe? Dawo da shi, ƙara masa daraja, ka ce an kashe mutum, sai duk mutane su damu. Ka ce an kashe ɗan Najeriya, sai duk 'yan Najeriya su damu. To wannan aya ba mu cika fahimtar ta ba. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin, mun halicce ku ne daga uba ɗaya, shine zakarin, namiji. Min zakarin wa unsa, da mace ɗaya, uwa, asalinmu uwa ɗaya uba ɗaya. To sannan sai aka taso daga asali sai aka zo reshe, waje alnakum shu'uban, kuma muka sanya ku rassa, kuka zama rassa, manya-manyan nations kenan, wa ƙaba'ila, da kuma ƙabilu, ba don ku yi faɗa da juna ba. Na sha faɗan wannan abun, nake cewa duk ƙabilar da kai gadara da ita, ka rena wani ɗan adam da saboda baya cikinta, to ka yi wauta. Saboda me? Saboda kai dai babu saninka aka yi ka a cikin wannan ƙabilar, babu abin da ake kira consent ɗinka. Lokacin da za a yi ka Bahaushe, an tuntuɓe ka? Ba tuntuɓe ka ba. Hakanan kuma babu zaɓinka, tunda ba a tuntuɓe ka ba, ashe baka da zaɓi. Tunda baka da zaɓi a kai, kuma baka da effort kenan, ba wani ƙoƙari da kai na ka zama Bahaushe ɗin nan ba, ba a tuntuɓe ka ba, ba zaɓinka ba ne, kuma ba ƙoƙarinka ba ne. To idan ka yi amfani da wannan ka ci mutunci na saboda ni ba na cikin wannan ƙabilar, anya ba ka yi zalunci ba kuwa? Na an yi zalunci. Me laifina a ciki? Idan mu ɗauka cewa ƙabila ta ita ce mafi ƙasƙanci, mafi muni, mafi rashin amfani a duniya, me laifina da aka yi ni a cikinta? Abu ɗaya ne kake da daman ka tambaye ni, shine ayat ta ce inna akramakum indallahi atqakum. Mafi daraja daga cikinku a wajen Allah shine wanda yake yafi ku taƙawa. To nan kuma yanzu duk wanda ya ce shi yana so ya je ya samo ma'aunin taƙawa a wajen wani ba Allah ba, to ya samu matsala.
Domin cewa aka yi inna akramakum indallahi atqakum, wanda ya fi takawa a cikinku a wajen Allah to shine wanda ya fi kusanci, ya fi daraja daga cikinku a wajen Allah, shine wanda ya fi takawa. To yanzu idan ka ce min ka fi ni takawa, abin da kake ce min fa shine ka san hukuncin Allah akan abin da kake yi na addininsa. In kuma mutum yana nuna maka cewa ya san Allah ya karɓi addininsa, shi ya sani Allah ya karɓi addininsa, kaga yanzu abin da ya yi shine ya ƙaryata ayoyin Allah, domin Allah ya ce wala tuzakku anfusakum, kada ku tsarkake kanku. Ba tsarkake kan da ya wuce ka ce kai kana da tabbas kai a wajen Allah yaddajje ne, kuma dukkan alamu sun nuna ƙarya kake yi. Annabi fa aka ce qul ma kuntu bid'an minar rusuli wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum. Ballantana kai mu bi a hankali. To sai suka ce, da suka tambaye shi wane ne ya fi daraja, sai ya ce atqakum. Kaga ya ba su ansa da alkur'ani kenan ko? To magana ta ƙare ko akwai saura? In aka jawo mutum aya, magana ta ƙare ko akwai saura? To su fa a wajensu ba ta ƙare ba, sai suka ce laisa an haza nas'alu. Suka ce kai ya Rasulallah, mu ba maganan Qur'ani muke magana ba, ba maganan aya za ka kawo mana ba. Me wannan yake nufi? Ya nuna cewa sanin darajar ɗan adam yana da perspectives kenan. Yanzu shi ya kawo musu perspective guda ɗaya. Ban sani ba ko ka gane maganar. Wato yana da fuska-fuska. Darajar ɗan adam tana da fuskoki da yawa. Nan shi ya kawo musu fuska ɗaya ne na darajar ɗan adam, shine a wajen Allah. To ai za a iya dawowa nan kuma idan aka zo unguwan nan aka cewa ya fi daraja a cikin unguwan nan, muna iya dubawa mu ga in akwai wanda yake yashe mana gwata duk lokacin da damuna ta zo, mu ce ya fi daraja saboda shi ya fi amfanar da mu. Haka ne? Ko kuma mu duba wata hanya, watakila mu ce wanda yake canja fentin masallaci duk watan azumi ya fi daraja, ko kuma wanda yake canja mana kafet ya fi daraja. Perspectives ne. Kuma duk abin da yake da fuskoki, to dan kai ka kalla ta wata fuskar, wani kuma ya kalla ta wata fuskar, to ba mai laifi a cikinku. Kamar shida ce ta boko, aka rubuta shida a kan teburin nan. Idan ni na rubuta shida a kan teburin nan, in wani ya zo ya kalla ta nan, shi me zai gani? Tara zai gani. Yanzu ya yi min laifi? Bai min laifi ba. Perspectives kenan. To saboda haka da ya ce ba wannan nake tambaya ba, faƙala sai ya ce Yusufu nabiyullah. To ga Yusufu annabin Allah ne, Ibnu nabiyillah kuma ɗan annabin Allah ne, ibni nabiyillah kuma ɗan annabin Allah. Kaga hawa biyu kenan. Shi annabin Allah, baban shi annabin Allah shine Yaqubu alaihi salam, kakan shi annabin Allah shine Ishaq alaihi salam, Ibnu Khalilillah kuma ɗan badaɗan Allah, kakan baban shi zaɓaɓɓe ne a wajen Allah. Kalu sai suka ce laisa an hadha nas'aluka, mu dai har yanzu ba wannan muke tambayan ka ba. Kai kana kallon matsalar zaɓin Allah ta hanyar annabta ne nan. Ina fata ana fahimta, mu ba wannan muke tambaya ba. Kala sai ya ce fa an ma'adinil arabi, yanzu kuna neman a nemo muku ajiyar Allah a cikin Larabawa. Ma'adin jam'i ne na ma'adinin.
Ma'adinun shine abin da aka ajiye shi maybe a ɓoye, ba kowa ya san da shi ba. To sai ya ce akan wannan tas'aluna kuke tambaya, to ga ƙa'ida kawai: khiyarukum fil jahiliyyati, zaɓaɓɓu a cikinku a cikin jahiliya, lokacin da ba musulunci ana maguzanci. To waɗanda suka zama masu daraja a cikin maguzanci, suka iya maguzancin sosai, to in an zo ma su ne khiyarukum fil Islami, su ne dai zaɓaɓɓu a cikinku a musulunci. In ka koma ka duba lokacin kafin Umar ya musulunta, ana ji da shi a addinin abin nan gargajiya na Ƙuraishawa, ana ji da shi. Haka suke dukansu, kowa da yanda ake ji da shi. In ana maganan dukiya da dattako, ana ji da irin su Abubakar ne Siddiq, ana ji da irin su Usmanu, ana ji da su a jahiliya. Sai ga su sun musulunta yanzu. Shi yasa kowane ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ka ɗauko tarihinsa, sai ka ga ya ƙware a wani abu wanda da ana yi amma yanzu musulunci ya hana. An gane da kyau? To da ka ashe wannan ƙa'ida ce, in ka zo ka samu mutane suna shiririta, to ƙwararrun cikinsu a shiririta su za ka yi ƙoƙarin jawowa ka koya musu addini ko sa karɓa. Ashe ba rigima za ka dinga yi da kowa ba. Abin da yake hana mutane zaman lafiya shine rashin fahimtar darajar mutane. Don kaga mutum yana da